حق قدر مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقرابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم لا تميني أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. A yau muna zaman 213 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani, muna karanta Rasail na Shehu Tijjani wanda ya turawa almajiransa fi anha'il alam. Daga ciki a yau ya ce wa mimma kutiba bihi ila ba'd fuqaha min asbiyahi. Daga cikin abin da aka rubuta zuwa ga shashin faƙihai min asfiyahi zaɓaɓɓu badal basmalati, bayan bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, an yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala radiyallahu anhu, Shehu ya ce qala al-abdul faqir ila Allah, al-abdul faqiri bawa mabukaci zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad At-Tijani, Ahmad dan Muhammad At-Tijani, ladafa Allahu bihi, Allah tausasa masa, amin. Yace ajastu li habibina, na yi ijaza, na rubuta ijaza wa habibina masoyinmu, wasafina tsarkakakken mu, alfaqihin nabi, wato faqihi ne kuma mai fadaka, fulanin bin fulanin, wane dan wane, fi qira'atil fatihati, cikin karatun Fatiha, bine tilawatul ismil azim, da niyan karanta ta da niyan ismil azim. Karanta Fatiha mujarradanta kaman karanta qul huwallahu ne mujarrada. Misali karanta qul huwallahu, in baka ce kai da niyya qul huwallahu uku da niyan saukan alqur'ani ba, in za ka karanta qul huwallahu sau 700 ba saukan alqur'ani ba ne. Amma in ka ce a karanta qul huwallahu kafa uku da niyyar saukan alqur'ani, to yana daidai da tadilu. Tadilu. Amma idan baka ce ba, in baka ce ba, ka ce kawai a karanta qul huwallahu kafa uku, an karanta qul huwallahu kafa uku, saboda innamal a'malu binniyati, saboda wannan niyyar ita ce take shigar da komi cikin ko menene. Saboda matukan baniyar babu wani abin da ke gudana a ciki. To fati da biniyatil ism, biniyati tilawatil ism azim, idan aka karanta Fatiha da niyyar karanta Fatiha da sunan ismul azim, ya sha bamban da karanta Fatiha ba tare da wannan niyyar na karanta ismul azim ba. Wa fi qira'ati hizbu saifi, da kuma kira shi kuma karanta Fatiha binatil ismil azimi, shi kuma ba wai in ka faɗa haka kawai abin yayu ba ne. Shi kuma ɗariƙa sai ka gane menene ismul azim ɗin na Fatiha, sai ka gane menene shi. Ba wai za ka zo ka ce kai ne ka karanta Fatiha binatil ismil azim In ka yi haka shi kuma ya yiwu ba ne, ba haka ba ne. Sai ka yi haka kana sane da menene ismullahi al'azimi na Fatiha, menene ismullahi al'azim ɗin. Eh, wannan shi ne. Allah ya taimake mu. Wa fi qira'atil hizb safi, na masa izini da karanta hizb safi. Wa sanadina fi zalika, sanadinmu cikin wannan anhu sallallahu alaihi wasallam, daga manzala ne. Eh, sanadin daga manzala ne. Wajastu lahu, na yi masa ijaza fi qira'ati suratul ikhlasi. Ka gani, na yi masa ijaza cikin karatun suratul ikhlasi ida ashara marratan sabahan wa masa'an. Ya karanta 11 da safe, ya karanta 11 da daddare. Wannan ijazan suratul ikhlasi, wannan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ba wa dukkan wanda yake Najeriya a lokacin da yaƙin basasa. Wannan sirrin Shehu Ibrahim yana daga cikin sirrin da Shehu Ibrahim ya bayar. Idan za ka kwanta, ka kwanta ta hannun dama, ka karanta Bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu 11. Za ka iya cewa da gidan wane, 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 kar Allah ya taɓa su a cikin bala'in da har akwan Allah ba ko barawo bai shiga gidan ba. Wannan tasini na Shehu Tijjani. Duk wanda kake so ka sa shi a ciki, to in Allah da kuma Allah zai kare shi a cikin wannan hisinin. Eh, wannan sirri ne wanda ake bawa wanda suke buƙata.
Na mutlaki.
Itlaqi ne. Eh, min jami shururi, daga dukkan shari. Wassalam. Intaha min haddi sayyidina. Wannan ana yin safiya da yammaci, amma wanda Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya bayar na dare ne, amma ana yin sa dare, ana yin sa da rana. A karanta qul huwallahu 11. Eh, a karanta da daddare da rana. Wa mimma kutiba bihi ilaina, yana daga cikin abin da aka rubuta shi zuwa gare mu. Wa sayyidina radiyallahu anhu badal basmalati, bayan yayi bismillah, qala ya ce wa ma zakartu min ahbari laka, duk abin da ka ji na faɗa maka daga cikin labarai na naka, bi ba'dul umuri, da sauran al'amara, leɗa mai na kalbaka, na faɗa maka ne don zuciyarka ta samu natsuwa. Wata zidu mahabbataka, soyayyarka kuma ta ƙaru, wa dumu sururuka, farin cikinka kuma ya tabbata. Faƙulu laka, ina gaya maka, al'ula na farko, min zalikal karamati, farko daga wannan karama, allati sha'at wa za'at, wanda ta watsu ta nasharu, inda lamutaqidu, wanda yake itikadi, ala ragamil muntaqidu, a durmuzahancin wanda yake ganin abun ba zai yiwu ba, Allah yayi. Wahi azamu hayran, yana daga cikin mafi alhairi yurja, wanda ake kaunan a same shi. Cikin abin da na gaya maka, yana daga cikin mafi alhairin abin da Shehu Tijjani Allah ya bashi. Ya ce to wannan abu ne wanda sha'at wa za'at bainal khalqi, halitta sun san an yi wa'innan abubuwan. Ba ka yi itikadin da abin da ka ji na gaya maka nan, ko da mai warwarewa zai warware, kar ka damu da shi, abin ya tabbata. Shine wahi azam hairan yurja, yana daga cikin alkhairin da ake ƙauna. Wa afdalu mau'idatin lil aqil turtaja, yana daga mafificin alƙawara na mai ga mai hankali, turtaja, wanda ake ƙauna. Huwa magana ita ce, anna kulla man akhadha wirdana, dukkan wanda ya karɓa wuridinmu, wa dawama alaihi ila mamati, ya dawama har zuwa mutuwarsa, ya dawama zuwa mutuwarsa, annahu yadkhulul jannata bighairi hisabin, zai shiga. Wannan shine magana. Eh, mun faɗa za sha'at wa za'at an ko ina an ta kowa ya sani.
Man dakhala annahu yadkhul jannata bighairi hisabi, zai shiga aljanna ba hisabi wala iqabin, ba kuma iqabi. Yace huwa shi wa walidahu da mahaifansa, wa azwaji da matayensa, wa zuriyati da zuriyansa, in salima jami'a min al-intiqadi, in cikin iyayen da matan da yayan ba wanda ya ce bai yadda ba. In ya ce bai yadda ba, to wannan an bashi da halinsa. Amma in ya san ya yarda Allah zai haka, kaga wahi azam hairan yurtiya, shine alhairin da ake kaunansa wajen samu. Wa ma man kana muhibban, wanda yake son Shehu Tijani kawai, walam ya khuzul wirda, bai karɓa wuridin ba, so ne kawai, lam ya kharji min ad-dunya hatta yakunu waliyan, ba zai fita daga duniya ba sai ya zama wali. Saboda so shine sirrin wani sirri ne, so soyayya shine sirrin da ya fi komi nasuwa. So ka so ba ka karɓa dariƙan ba ma, ba za ka fita a duniya ba sai ka zama wali, saboda ai ka sallama abin da yake gaibi. Allazina yu'minuna bil gaibi ne ai. Eh, ka sallama, ka ji abin da aka faɗa, tunda ka ji ka yarda, shikenan. Shi kuma kullum Allah yana cewa wailin yau mai zillilin mukazzibina, ba wailin yau mai zillilin musaddiqina ba ne. Wailin yau mai zillilin mukazzibina, wanda ya ƙaryata shi yake faɗawa cikin tabo. Amma ka ja kai shiru ma kawai ka tsira. Man salima naja. Eh, man salima naja, man sakata naja shi ma. Wa kadhalika, haka nan man hasala lahu nazara fina, wanda ya kalle mu yawmal juma'ati aw yawmal isnaini, ranan juma'a ko ranan Litinin, wannan shine sirrin nazara. Wannan sirri ne na nazara, kallo sirri ne na nazara. Ya dakul jannata, shi ma zai shiga aljanna bigayyar hisabin, wanda ba kowa ne ya san wannan maganan ba, domin daga kan Sayyidina Aliyu sirrin ya fara aka fara nuna shi.
Na'am, fil yaqazati aw
Eh, a fili.
Cikin.
Eh, a fili ba na bacci ba. Eh, yawmul juma'ati aw yawmul isnaini yadkhul jannata, zai shiga aljanna bila bighairi hisabin wala iqabin, in lam yasdur minhu sabbu, in dai bai zamo yana zagi ba, fi janibina, a ɓangaren mu, wala bugudun ko ƙiyya, wala aizayatan ko cutarwa. Kaga sharaɗan kenan, ba zagi, ba ƙaryatawa, ba cutarwa, ka ja kai shiru shikenan. Inda wannan fa a'a. Wa ma sallau nazar, wanda ya kalli fi hazaini al-yawmaini, a wannan kwanakin, fa huwa min al-aminina, yana daga cikin amintattu, in mata alal imani. Gaji sharadi na uku, in ya mutu a cikin imani zai tafi. Kaga izala in ta ɗauka tana faɗan abun da ta kawai, ba ruwanta da sauran. Kaga in bai zage mu, bai ƙaryata mu ba, bai cutar da mu ba, sannan ya mutu da imani, ya mutu da imani, kaga ta ma can in suka tashi ga abin da Shehu ne faɗa kenan. Amma kaga a wannan an yi kwama calan, an faɗi abubuwa daban-daban.
Suna cire sharaɗin in mata duniya cirewa.
Duk an cire, duk an cire. Eh, sai su ce to ai ko annabi ma an gan shi ba, to ba ai ba wanda ya ga annabi ya gan shi a annabi ne ya shiga wuta, sai in ya ga annabi a yatima ba ɗalibin shine ya tabi. Amma ka ga annabi a annabi ka shiga wuta ba zai yi ba. Eh, Allah ke wayin sabaka, in kuma ya riga ya annahu ya sallahu al'azab fil akhirati, in ya riga ya sai ya shiga, sai ya masa azaba a lahira, Fala ya mutu illa kafiran, to sai ya zama kafiri gabaki ɗaya. Kaga babu sharaɗin imani kenan. Eh, imani ya fita. In kuma zagin ya yawa, to ya mutu kafiran ne. Allah ya kiyaye. Fa haza ma yumkinu bi ilamukum fi hadha lokaci. Wannan shine abin da yanzu zan faɗa muku cikin abin da Allah ya mana a wannan lokaci. Wa fi waqtin akhar, wani lokacin kuma yaf'alu Allahu ma yasha'u. Allah shine abin da ya so yake aiwatarwa. In Allah ya ce a faɗi wani abun kuma za a faɗa. Eh, abin nan ke nufi kowane abu, ba wani mutumin da yake magana don kansa, kowa yana yi ne da yin abin da Allah yake nufi. Eh, huwa allazi an daka kulle shay'in. Ubangiji shi yake sa kowane abu yi magana, ko menene. Eh, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu inta. Wa ma kutiba bihi, yana daga cikin abin da aka rubuto zuwa gare mu, ila babi hawasi, zuwa ga shashin hawas wasfiyahi da tsarkaka, badal basmalati wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasuli. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijani ya ce, yasilul kitabu, wannan wasiƙa ta wata sadu ila yadi habibina, zuwa ga hannun abokina ko masoyina, wasafi na tsarkakeke, fulanun minan fulanun, wani dan wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amincin Allah tabbata gare ku da albarkansa, wala kafata ahlikum, iyalanku duk gabaki ɗaya sallaman sa gare su, wa auladakum, da yayanku, wa kullu man yaluzu bikum, wa kullu man yaluzu bikum, da wanda ya fake wajenku, min katibi ilaikum, daga marubucin wannan wasiƙa zuwa gare ku, shine al-abdul faqiri, ba wannan mabukaci, ilallahi, zuwa ga Allah, shine Ahmad bin Ahmad Tijjani, shine Ahmad dan Muhammad Tijjani. Wa badu, bayan haka, nas'alullah jalla jalaluhu, na roƙon Ubangiji madaukakin mabuwayi, wata qaddasat sifatu, wanda siffarsa ta tsarkaka, wa asma'uhu, da sunayensa, an yafidu alaikum fid duniya, Allah ya muku kwaranye a duniya, buhurul amwali, irin kogunan nan na dukiya, wal hayrati alhairi, wal barakati, da albarka, bila naqasin, babu tawaya, wal afiyat tama, kuma Allah ya ba ku lafiya cikakke, min sharril khalqi, daga sharrin halitta, amin. Wa min ihtiyaji ila al khalqi, da abun buƙatuwa zuwa ga halitta. Wa amal akhiratu, amma in lahira ne, fa nas'alu subhanahu wa ta'ala, ina roƙon Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka, an yi amilukum fiha, Allah ya muku mu'amala a lahira jami'an baki ɗaya, wa jami'a halikum, da dukkan iyalanku, bi mu'amalati lil akabiri ahbabi, Allah ya muku mu'amala a lahira irin mu'amalan nan na manyan waliyai masoya zaɓaɓɓu daga cikin waliyansa, amin. Wa khawasi hadarati, wanda suke keɓantattu daga cikin hadaransa, bila amalin minkum, Allah ya yi muku haka ba dan aikinku ba, amin. Bal bi mahdi fadalihi, Allah ya karya dube ku kenan, ya dube Allah karya dube ku, bal bi mahdi fadali, Allah kamar haka. Wani fida alaikum, wani fida alaikum, Allah ya muku kwaranye buhuru ridahu, irin kogunan nan na yaddansa, wa fadalihi, da fadalansa, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wa an yakunu lakum fi dunya, Allah ya zama da ku a cikin duniya, wa fi kulli mawdini, da dukkan wajen zama, min mawadin al-akhirati, a cikin irin wurin zama na lahira, waliyan, ku zamo yardaddu, wa nasiran, mataimaka, wa muhibban, masoya, wa radiyan, masu yadda, wa mutafaddilan, wanda aka fifita su, ummu ladifan, kuma wanda aka tausasa musu. Allah ka mana haka. Wal jami shururi, ga dukkan sharrai, wal makari, da abubuwan ƙi, wal mudaru, da abubuwan cutarwa, dafi'an, Allah ya tunkuɗe, wa munjiyan, Allah ya tserantar. Wa yalbasakum, Allah ya muku sutura, libasal izi, irin tufan nan na buwaya, wa inayati, da inayansa, fi duniya da akhirati, duniya da lahira. Wa an ya khalusa wajhatukum ilaihi, Allah ya sanya ikhlasi cikin fuskantar Allah, fuskantar ku zuwa ga Allah. Wanki da qulubikum ilaihi, komi ku yanke, ba wani abin da kuke dogaro da shi sai Allah. Allah ya muku haka. Wannan Shehu Tijjani kenan. Shehu Tijjani kenan. Al'umma ne wanda suka yarda suke bin sa, yake nuna masa ga gwadabin da ya kamata, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga kuma gun da ake son a mai da ku ku koma. Allah ke yi. Misal ikhlasi, misalin ikhlasin salon wajatin, saboda fuskantar qulubul arifina, na zukatan arifai, wasu siddiqina, da siddiqai, min ibadi, daga cikin bayansa. Wani ya jala li'in qida'i qulubukum, ya sanya yankewan zuciyanku subhanahu misli in qida'i qulubil aqdabi, irin yankewan nan na zukatan aqdabu, min halqi, daga cikin halittansa. Su kudubai su ne kusan siddiƙai, mukami ne na siddiƙiya in an kai nan gurin. Wa tilkal halatu, wannan halin, min Allah, daga wajen Allah, lil abdi, in ya zama ya samu gabawa, mustakamilatun, ya samu cika, li ismatihi, daga dukkan kiyayewa, min kulli zayyin. In mutum ya kai haka, to ya samu cikakken kamala na kuɓuta, min kulle zagin, ba zai zama ya karkace ga addini ba, kullu balalin, ba zai zama ya ɓace ba, gafalatin anillahi, ba zai zama kuma akwai lokacin da ba tuna Allah ba. Wa kullu tafridin, ba zai zamo ya yi sakaci ba, fi huquqin lahi, a cikin haƙƙin Allah. Wa tujibu li sahibiha, ma'abucin wannan kujeran, abin da yake samuwa, an ya mutu ala salatul usma, zai mutu ne akan arziki mafi girma, allati tujabu bisu min al-aminina, wanda ake wajabtar da tashinsa daga cikin aminai. Inna waliyu zalika wal qadiru alayhi, Ubangiji yana da ikon haka kuma mai iko ne akan haka. Wa kaunaka, kasancewanka, dalabta hazil halati minni, ka nemi wannan halin ya kasance daga gare ka, daga wajena, fasbir, to kai haƙuri, hatta ya ci laukatu, har lokaci ya zo maka, insha Allah, in Allah ya so. Fa inna li kulli shay'in ajalan muqaddaran, kowane abu yana da ajalinsa, muqaddaran, wanda yake muqaddari ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi, amince tabbata a gare ku da rahama Allah. In ta min haɗi, wannan ya cika daga rubutun Shehu Tijjani. Wa ma kutiba bi, yana daga cikin abin da aka rubuta da shi, ila ayani fuqaha da sallah, sunan waɗansu faƙihai ne a wani gari. Badal basmalati, bayan basmala, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, salati da aminci ya tabbata ga annabi. Wa ba da sana'i alallahi, bayan nan yabo ga Allah, bima ahalahu, abin da ya cancanta. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, wa badu, bayan wannan, faqad wasalna kitabukum, wasiƙanku ya zo mana, wa qara'nakum, mun karanta shi, wa fahimna ma tadammanahu hidabukum, mun fahimci da abin da ku faɗa cikin wasiƙa. Wasaltu fi an ahwalina, kun wasalta fi, ka tambaya, an ahwalina, daga halayen mu, ahwali ashabina, halayen yan uwanmu. Falam, ka sani, wa annana, mu, walhamdulillahi, bi khairin wa ala khairin, Muna cikin alhairi kuma kan alhairi. Falahu alhamdu wa lahu shukru. Muna godiya wa Allah, muna godiya wa Allah. Hatta yarda bima yarda. Allah ya yarda da abin da ya yarda da shi. Wa qad ammana wa amma sahabana, lamarin ya ke amana ya gama mu, wa amma sahabana ya game da sahabanmu, ma amma amatul muslimina, abin da amma wa musulmai suke ciki. Alhamdulillahi ala kulli halin, muna faɗan alhamdulillahi ala kulli halin. Wa nas'alullah, Allah muke roƙo, azza wa jalla, ya buwaya ya ɗaukaka, an ya ja'alana, ya sanya mu, wa iyyakum, da ku, biludfihi, cikin lutufinsa, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wa an ya gamuruna, Allah ya shigar da mu, wa iyyakum, da ku, bi sawabigi fadlihi, an wato narkon ko kuma rinin fadalansa, wa ƙarami, da karaminsa, halan wa ma'alan, duniya da lahira, abadan sarmadan, har abada, sarmadan tutur. Wane yakunu lana, ya kasance gare mu, walakum, da ku, waliyan, Ubangiji ya zamo shine bancen lamarinmu, wa nasiran, ya zamo mataimakinmu, wa mu'inan, ya zamo mai taimakon mu, wa idan, ya zamo mai ƙarfafa mu, fi jami'i hawali, a dukkan halaye, raha'in wa shiddatin, sauƙi ko tsanani. Wane ta hafana, Allah ya mana gara tafu tsaraba kenan ko? Wane ta hafana, ya mana tafu tsaraba, wa iyyakum, da ku, bi kamal afiyati, da cikan lafiya, wa dawamal afiyati, da dawamal lafiya, wa yadhal afiyati, da buwayan lafiya, wal istitar, Allah ya suturta mu, min jami'i nawahina, da kowane gefen, bil afiyati, da lafiya. Innahu wali zalika, Ubangiji yana da ikon haka, wal qadiru alaihi, kuma yana da ikon haka. Wallazi yusika bihi, abin da nake ma wasiya da shi, wai kuna alaihi sayrika, tafiyarka ta zamo akan haka, wa amalika, da aikinka, huwa shine an ta'allaka kalbuka billahi, zuciyarka ta zamo tara ta da Allah, mastadata, daidai ƙoƙari, waɗin kalbaka, ka zaunar da zuciyanka ala subutin, ka ta tabbata limajaril anwaril ilahiyya, ta zama a magudana na abin da Allah ya ƙudurta na hasken Allah. Wala ta'awid nafsaka bil jazai, kar ka sabar da kanka da yanke min amrillahi, in al'amarin Allah ya zo ka ce a bari a canza maka wani. Fa inna zalika, yin haka, muhlikun lil abdi, yana halakar da ba duniyan ukura, duniya da lahira. Wa inishtadda bikal karbu, idan bakin ciki yayi maka tsanani, wa baqa bikal amru, al'amarin ka ya yi nauyi, falja'i lillahi, ka fake zuwa ga Allah. Wa qif mawqifuka, ka tsaya a gurin da kake, fi babin ludufi, a ƙofar ludufinsa, kana neman Allah ya maka. Was'alu, ka tambaye shi, min kamali tafriji, yanda zai cikan buɗe maka ma baƙa, abin da ya yi tsauri, wazawala, ka kawar da mashtar da karbu, abin da ya tsananta wajen baƙin ciki. Wa ƙasar darati, ka yawaita kaskantar da kai, wal ibtihal, da ba da kanka ilallahi, zuwa ga Allah, fi zalika, akan wannan duk abin da ya same ka, to ba surutu za ka yi ba, mai da kanka wajen Allah za ka yi, ka ɗaure, ka yi ta fama, ka yi ta fama, karkace ka yi addu'an, ka yi addu'an, kaman ka shuka dusa. Eh, haka ake faɗa a Hausance go? Eh, mutum ya yi addu'an, ya yi addu'an, kamar ya shuka dusa.
Wani kuma ya ce yayi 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 kaman fito a America. Kowa da irin yanayin abin, duk wannan ba yi ba ne. Shi Allah dole ne jarabce ka, dole ne ya jarabce ka. Tun ya jarabce ka, ka dawo da abun wajen shi, shine rabu. In ka mayar masa da abun, kai ta la hawla wala quwwata illa billahi al lazim, ya ladifu ya ladifu, wannan su ne salatul fati. Duk wannan rarrashi ne, shi yayi ka sai sauƙaƙa maka. In kuma ka ce a za ka yi ta surutu ne, kai ta bala'i, kai an washe ka ne, an yi maka kaza kaza da kaza, suwa ne an musu, kai an hana ka, kai in wannan ne, to Allah ya dinga jiga, an dinga tura ma masifa kenan, sai kuma ka warware a gani, kaga ba yiwuwa. Allah ke wal yakun zalika minka, ya zamo wannan shine daga gare ka ala halatin mutafarridul qalbi billahi, ka zamo kana samun hali mutafarridun mai kadaita na zuciya zuwa ga Allah, mutafarridun an shawagilin, ka zamo ka kadaita daga shagili, misul halatul mir'ati, kamar halin mir'a alkabira, mislu halatul mar'atil kabirati sinni, kamar misalin mata mai shekaru mai yawa, allati laysa laha illa waladun wahidun, mata ce tana da shekaru da yawa amma kuma ɗanta guda ɗaya ne, kuma ta ƙwallafa ran ɗan a kanta. Akhadha min bayni yadayha, sai aka kama shi a gaban ɗan, aka kama ɗan a gaban uwar, leƙa ɗara sau don a yanke masa kai. Fayyata tawassalu billahi, tana tawassuli wajen Allah, wa bin nasi, tana haɗawa da mutane. Fi kashfi ma nazala biha, a yayi mata abin da ya sau a gare ta. Fa inna fi hadha hal, a wannan halin laysa laha hammun ghayra waladiha, ai ba ta da wani damuwa sai dan da za ka kashe mata. Wala yaltafitu qalbaha, zuciyarta ba ta kaucewa li amrin min umuri duniya, a lokacin ba ta neman kuɗi, ba ta neman wani abu, a wannan damuwar ita take kai, ba wani abin da take jin daɗi gabaki ɗaya, za ta sallamar da kanta ne wajen abin nemanta dan ɗan ya tsira ko. Fa inna man kana ala hazi halati, duk wanda ya kasance a cikin wannan hali, wa faza ila Allah ta'ala, ya zabura zuwa ga Allah, fi nuzul karɓi, cikin saukan bakin ciki, wa shadadi da tsanani, ala hazal haddi, a wannan haddi, wa nadahu bi ismi latif, ta kira Allah da suna Allah latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, mastada daidai ƙoƙari, asara ilayil farju, Allah zai saurin buɗa, zai saurin amsa masa, ya saurin yaye masa fi a ƙarabi lokacin, cikin mafi ƙarancin lokaci. Wai lam yakun ala hazil halat, idan kuwa bai zamo a wannan halin ba, abda bil amru, lamarin zai jinkiri, zai daɗe yana shan wuya, ana gigita shi. Amma idan ya kama latifu, to Allah zai, saboda itimaminsa ya koma wajen Allah. To wani lokacin sai ka ga kaman kana yi ba a sauraro, kaman kana yi ba a sauraro, ana saurara. Yanayin yadda za ka yi, sigan yadda za ka yi a saurare kan shi ne baka sani ba. Saboda ka kama wannan ka sake, ka kama wancan ka sake, shi ne ba so. Ka kama abu ɗaya, in ka zauna kana ladifu ya ladifu ya ladifu ya ladifu, nazala bikal karbul shadidi, ka samu bakin ciki mai tsanani, to Ubangiji ya laddafa maka, zaka ji ana watsa maka natsuwa a cikin zuciyarka. Ala bi zikrillahi tadmainal qulub. Wa iyyaka, na hane ka, wal inhimaki, kar ka dinga kutsawa fi matsalibi duniya ka, cikin neman duniyanka, hatta ta ta'adda hududillahi, har ka dinga tsallake haddin Allah. Eh, Ce ku fa yanzu kuna ganin abubuwan, kuna ganin yadda to ko fa tsallaka abubuwa ne za ku yi. Yawancin neman duniyan yanzu, dama duniyan tuntuni tana da wannan bala'i, balle yanzu kenan, balle yanzu kowa kana mu'amala da shi so yake yi kuɗi dare ɗaya, ya yi kuɗi kawai. Eh, wannan ya karkata aksari duniya ta koma haka. An gaya maka, abokananka sun gaya maka, kowa ya gaya maka, in ba kuɗi ba akwai raini. To har yanzu mai kuɗin shi kansa akwai abubuwan da suke fin ƙarfinsa. Lafiya na fin ƙarfinsa. Bukatan duniya ma akwai wanda shi kuma ba ruwansa da kuɗin. Sai ga wani ai mace ke so, ga kuɗin kamar zai kashe shi, macen kuma ba ta son shi. A tattaro duk ‘yan uwanta a zuwa ce ana ƙoƙarin, ita kuma ga baki ɗaya Allah ya ƙyasa ta a zuciyan, kuma dukiyan da in zai cire ya sayi ta, zai iya sayan ta, amma kuma ba ta sayu ba, don ba ta yi da shi ba. Saboda ijazi na Allah. To saboda haka babu abin da za ka yi ta'aliki da shi illallah. Shine to a nuna maka hanyar da za ka tafi ka kama Allah abin ya yi shine duk wani abin da za ka yi a duniya kaf gaba ki ɗaya, in kana son kama Allah to ka kama shi da annabi. Baya yi wa ka yi magiya a gaban manzo Allah, ka yi magiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi watsi da kai, wallahi baya yi, wallahi baya yiwa. Duk abin da ka haɗa da annabi to Allah zai sassauta maka. Eh, duk abin da kai sha tale-tale ka fitar da annabi a ciki, to ka zama ɗan iska, kuma ba za ka samu abin da ka samu. Ka dinga shiga garari kenan, ka yi nan, ka yi nan, babu mafaka, domin sai ka dawo da lamarin zuwa gwari. Duk wani abin da ka sani na Allah, to Allah ya ɗaure shi ne a jikin annabi. Duk wani abin da ka sani na Allah, huwal kullu minhul kullu badanan wa zahiran. Ko ka sani manzo Allah shine komai, ko baka sani ba manzo Allah shine komai. Rashin sanin ka bai sa wanda suka sani a ce sun fasa sanin ba. Kaga kenan nan ne marji da sunan Allah Alladifu Alladifu. Duk abin da zaka yi, musamman in zaka yi, ai zaka yi addu'a, ai ka'ida ne, in dai zaka yi addu'a Allah ya karɓa addu'a, a buɗe ƙofofin sammai sai ka yi salati wa manzo Allah. A cuce ka ka ce Allah ya isa, shine tuhumalu alal gamami, ana ɗaukan ta girgije, tana wannan kai ƙara ne, shakawa ne zuwa ga Allah. Tuhumalu alal gamami, ana ɗaukan in ka ce Allah ya isa an cuce ka, to Allah yana ɗaukan me ya ce algamam, girgije ne ke ɗaukansa ya sadar shi ga rabul izzati. Ubangiji ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hini. Amma duk wani abin da za ka yi addu'a sai ka yi salati wa nabi, Allah ya buɗe ƙofan samman gaba ɗaya ba sa buɗuwa sai ka yi salati wa annabi. Sannan ka yi salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a karɓa a take, banda annabi ba wanda yake da wannan, ba wanda yake da wannan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya fahimta da mu dai mu gane annabin. Hatta ta ta'adda hududullah, har mutum ya shiga garin neman duniya ya keta haddin Allah, allati haddaha fi shar'i, wanda Allah ya sanya mata sharadi, fata halaka nafsak, sai ka halaka da kanka. Wa ma laka malja'u min Allah, baka da mafuka wajen Allah. Wanzur ila qauli sallallahu alaihi wasallam fi sahih, ka duba faɗin manzo Allah, ala kusani wa inna ruhal qudusi, shi ruhul qudusi na fasa fi rawi, yayi busa a cikin Rau'ina annahu lan yamut nafsan, babu wani rai da zai mutu hatta tastakmila rizqaha, sai an cika mata arzikinta. Kun gani? Ala wa inna ruhul qudsi, ruhul qudsi, kaga ruhul qudsi nan manzala ne, kuma ana kiran shi da sunaye daban-daban. A ce ruhu, inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha. To ruhu fiha, ruhu fiha, wasu ka ce Jibrilu ne alayhi salatu wassalam. Ce amma ruhul qudsi shine ruhi tsarkakeke ko sai na rasulullahi, dan ana kiran shi da ruhul qudsi. Duk wannan suna na manzala ne. Nafasa fi rawi, yayi busa annahu lam yamut nafsan, babu wani rai da zai mutu, babu wani rai da zai mutu hatta tastakmila rizqaha, sai Allah ya bata arzikinta. Wannan muku fiɗan abin yanda yake. Idan Allah ya ce za ka mallaki biliyan, amma kai talaka ne, kuma shekara 10 za ka yi, amma za ka mallaki biliyan 1, ko ranar mutuwarka ne, wallahi tallahi akhir ramka ba za ka mutu ba sai kuɗin ya tabbata. Eh, sai ya tabbata. Shine Allah yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Kullum fi kitabin mubin.
Rantsuwa fa Allah yi rantsuwa yaya alallahi fa ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu alladhi yadubbu fil ardi, in dai zai taba ƙasa ko wanda baya taba ƙasan ma, illa alallahi rizquha. Allah ya rubuta, kamar Allah ya ce dole na rubuta wa kaina sai na ciyar da shi, sai na bashi arziki. A nan ne mutum yake ganewa, shine Shehu Ibrahim kake da la tafrahan bi an umin un'imta wa farah bi ma an ama in aqalta. Idan aka kawo maka arziki, to wannan mai arzikin daga cikin wancan alƙawarin nafu rau'i ne, wannan wanda aka rubuta ne. Wa ma min dafatin fil ardi la la rizquha, abin da aka ce za a yi maka na arziki. Ai yanzu wani yana karɓan kuɗi, yana da buƙatun kuɗi, sai wani ya zo sai ka ga ɗan dakon giwa ne. A kai kuɗin kamar naka ne, ga kuɗin a jikinka kamar naka ne, amma sai ka fita sai wani ya zo ya ce maka ina da buƙatan kaza a taimake ni dan Allah ko dan manzo Allah, sai ka ga ka haƙura na nakan ka bashi, ya kai ka haƙura.
Ba a rubuta na shi.
Saboda kuɗinsa ne. Yanzu ga wasu ai sun zo yanzu, waye ga masu suka zo da samu? Allah ne ya rada musu. In sun zo, in kun zo za a ba ku, ko da baya, kuma kowa iya arzikinsa shi ne, hakan za a ba shi. In kuma ba naka ba ne, wallahi ba kai suka samu ba. Ko a cikin sun babu wanda ta zo misali, wallahi sai dai ta bala'i, amma na rantse da Allah ba ta samu. Haka Allah yake yi, haka Allah yake. Sai dai kuma a je wani gurin natan kuma ya zo, wani a iya wannan gurin ba ta sake samun wani abu, wani kuma a wannan za ta sake samu. Haka. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Babu wani abin da Allah, abin da aka nema a wajen ka kai, abin da ake nema a wajen ka, ka nema yaddan Allah, ka nema sanin Allah. Kai abin da aka baka kenan, amma Allah shi kuma shi zai azurta ka. Sai aka ƙi neman Allah, aka koma neman abin da za a baka. Ai an gane. Shi ne tafsirin shi Ibrahim yake fara, Ya ce yanzu mutum in ya yi sata, ya zo ya yi sata ya ci abin da ya ɗauka nashi ne? Sai Shehu Ibrahim ya ce ai arzikinsa ne. Sai ce to in kuma arzikinsa ne, me yasa aka masa hukunci? Sai ce ya yi ta'adda, ya ƙi yin haƙuri arzikin ya zo masa ne, sai ya kai kanshi dole sai ya ɗauka. Wannan shine dalilin hukuncin a yanke maranu. Amma da ya yi haƙuri zai zo masa arzikin. Akwai batsau addu'a da wanda kake Allah kawo mun kaza, ai yawancin arzikin yana na muta'alliqun, yanda ka san 'ya'yan bishiya a rataye suke suna zuwa. To wani lokacin kana neman Allah ya kusanto maka da shi ne kusa don ka samu. Wannan shine yawancin adda. Amma duk Allah ya rubuta komai wa kowa. Naka dai kai alƙawarinka ka nemi Allah, alƙawarin Allah shi kuma zai baka da arzikin da zai yi maka alƙawari, ba zai fasa ba. Sai mutane suka runtuma gabaki ɗaya suka koma neman abin da ba a ce su nema ba. Wannan suka shiga. In mutum bai yadda ba, akwai wani mutum ya ce shi ko sai ya ga irin arzikin nan na Allah a cikin Alfawzu wan Najat ne da cikin Tanbihul Gafili na Bustan al-Arifina. Yana cewa ya shiga dutse ne, kogon dutse, ya je zauna, ya ce yana son ya ga ta ina ne Allah zai kama masa arzikin. Amma shi ya yanke ya koma dutse ya zauna, yana zaune ya ƙi. Can sai ga wasu iska ya koro su na ruwa, sai suka shiga dutse. Suka shiga dutse suka sa mutum ya makale yana zaune. Su ta wannan raye ne ko ba raye ba ne? Raye ne. To in ko yana da rai a wannan hali, me yake damunsa? Suka kama shi suna masa yadda za su yi, har sai suka cusa masa abinci a bakinsa ya ci, ya gane cewa eh, wasiƙan dai na Allah an turo masa ya zo. Haka ne, wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Allah ka taimake mu, Allah fahimta da mu, abin yana da wahala. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmalu fi talabi, ku kyauta ta nema in za ku nema, ku ce Allah ko haram nema in aka kawo muna so, saboda zamani yayi tsauri ko. Wala yahmalannakum istibda, kar wani abu jinkirin kar ya zamo ku shayan an tadalibu bil ma'asiyatillah, ka ku zo kuna neman arzikin da sabon Allah za ku yi, kuna neman arziki, wasu fasikai ne, wasu fasikanci da shi suke nema, ga suna dai. Allah ka kiyaye mu. Fa inna la yanalu ma inda illa bidati, Allah baya son ka samu abin da ke wajensa sai ka bi shi. Eh, wa hadhal baru, wannan kogin, huwa allazi tara fihi jami'ul khalqi garqa, yawancin al'umma sun nutse a cikin wannan kogin, wahalaka, sun halaka, illa man asama wallahu bi fadli, sai wanda Allah yake su daga fadlansa. Allah ka samu na daga cikin wanda Allah yake yi. Summa alhazara alhazara, mutum ya kiyaye min takarar alfazai lillahi, mutum ya kiyaye gaggawa zuwa ga lafi kulli karbin, nisanta cikin dukkan wani bakin ciki. Fa innaka bidhalika yasiru lakal juz'u, wannan yana sa mutum ya yanke min amrillahi adatan, daga al'amarin Allah. Wala tantafu biyatika, kar ya zamo mutum bai amfana da rayuwarsa, bal yakunu al'amru maratan wa maratan, abin ya zamo jifa jifa. Maratan tusbitu li'amrillah, wani lokaci kaga kana lamarin Allah, wala tajza, Karka yanke. Wala tadlifu tafrija, kar ka nemi fita daga ciki. Umaratan wani lokaci tas'al min Allah tafriji, wani lokacin kuma ka roki Allah yadda za ka yi ka fita cikin bala'i. Faman sara ila Allah ala hazal minwali, wanda wataran yana cikin wannan halin, ka samu arzikin ka ce kai a yanke ma kawai, yanzu kun gama arziki ba sai an sake ba. Eh, ko ya za a yi, wani ya ce ya daina nema zai gashi nan ne, kalmomi iri daban-daban wanda suke fitowa ta inda wanda suke ma'amala da abun. Ban sara ilallahi ala hazal minwali, wanda ya tafi wa Allah a cikin wannan minwali, fatihat lahu babu sa'adatul ukhrawiyya, za buɗe masa kofofin allahira. Wata makana fi hayati, zai zama ya samu tamkini min hayati, daga rayuwarsa, min hayati tabi'iyya, daga rayuwa na ɗabi'a alwaqi'at mai abkuwa, fi qawli subhanahu wataala, man amila salihan, wanda ya aikata mai kyau, min zakari aw unsa, ko namiji ko mace, wa huwa mu'minun, yana mu'mini, falan nuhiyannahu hayatan tayyibatan, za mu raya shi rayuwa mai tsarki, wala najziyannahum, kuma za mu masa sakamako na alkhairi. Wa fi ma zakarnahu kifayatun, abin da muka faɗa akwai waraka insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Inta ma Allahu alaina sayyidina. Ƙarshen abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana kenan, min hibzi wa lafzi, da haddansa da lafazinsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, Allah taimake mu, Allah ba mu ilimi mai albarka, ƙara mana son manzo Allah. Hadari ne?
Ruwan ma ya fara.
Ya rasu ba wannan ajiya ba sosai.